Uba kai a gwamnan Kaduna, ba za a yi wani inda kai ba.
Uba kai a gwamnan Kaduna, ba za a yi wani inda kai ba.
Uba kai a gwamnan Kaduna, ba za a yi wani inda kai ba.
Sako ne ya taho daga Capacity Movement ɗin 'yan Kaduna.
Uba kai a gwamnan Kaduna, ba za a yi wani inda kai ba.
Ku cewa jama'ar garina, gwamnan nan Kaduna.
Uba ɗan Sani kenan, muje zakin yan Kaduna. Mai capacity gwamna na farko.
Capacity gwamna na farko.
Uba Sani, kana da karko.
A'a, Uba Sani, kana da karko. Ashe gwamnan ka cika.
Isar ka ta kai isa, ashe masu dakon tsiya ba za masu iya da kaiwa.
Mu je sobe za ka yi, Uba Sani, jihar Kaduna.
Uba kai a gwamnan Kaduna, ba za a yi wani inda kai ba.
Farin gwamna na Uba Sani.
Ga ikon Allah, Uba Sani.
Alkhairin jama'a, Uba Sani.
Wa zai ja maka gwamna ɗan Sani?
Saƙon Shehu Sado ne shi ya ce mu riƙe gwamnan.
Kamar yadda kuke gani, wannan shine taki da muka samu ta hannun mai gidanmu Honorable Shettima Yerima, wanda ya samo daga hannun gwamna. To, insha Allah sako ya samu Kaduna ta Arewa. Muna godiya bisa ga wannan dama da muka samu, don mafi yawancin manoma ne. Gaskiya mun yi murna da kuma na'am da wannan taimako, kuma insha Allah muna tare da Uba Sani 100%. Uba Sani insha Allah two times, Tinubu insha Allah two times. Mun gode.
Na media and publicity na Capacity Movement, taki da Gwamna Uba Sani ya ba wa mai girma Yarima Usman Shettima ya raba wa mutanensa da kuma ƙungiyar Capacity Movement baki ɗaya. To, a nan tare da ni tare da wakilai na Capacity Movement da ke wakiltar Kaduna South. Tare da shi shine misali coordinator na Kaduna South, tare da shi akwai members ɗinsa da suke tare. An ba mu buhu 10 mu ba su, su je su raba isu isu a matsayin ƙungiyar Capacity Movement da ke wakiltar Kaduna South. Idan ka duba nan gurin, Ibrahim, ga sunan a ciki, za a ba su guda 10. Sai irka yanzu guda 10 yanzu sai na ba su, sai su je a matsayin su na ƙungiya su sarrafa shi daidai yadda ya kamata. Amma wannan saƙon daga Gwamna Uba Sani ne ya ba wa mai girma Yarima Shettima ya ba wa mutanensa da kuma ƙungiyar Capacity Movement.
To.
Shi
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Okay.
Alhamdulillah, a matsayina na coordinator na Capacity Movement Kaduna South Chapter, sunana Abdullahi Muhammad Gine. Tare da ni a hannun dama na akwai women leader dina Amina Umar, kuma akwai head of media and publicity ɗinmu Aisha Bashir. So wannan abu da aka yi mana, muna godiya ga mai girma gwamna da shi kuma shugaban namu, wato chairman board of trustee, His Excellency Yerima Shettima, da wannan abu da aka bamu. Kuma muna alkawari cewa muna nan tare idan zaɓe ya zo, da mu da mutanenmu da ma wanda suke nesa da mu, za mu yi mobilizing insha Allahu. Falle biyu ne.
Insha Allah.
Falle biyu ne.
Insha Allah. Uba Sani sau biyu ne.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka sani, sunana Malam Hussein Alhassan, coordinator Capacity Movement Birnin Gwari Local Government. Muna a wannan wuri ne dandamali a wannan ofishi na Capacity Movement don mu anshi gudunmawa, tallafi da jagororinmu suka samo mana, suka bamu, suka ce mu ma mu tafi mu je mu da na ƙasa da mu daidai gwargwado a je a raba. Akwai taki da aka bamu wanda an kira mu muna zaune, wanda kowa ya san yanzu taki ba na talaka ba ne. To sai gashi mu jagororinmu na Capacity Movement ƙarƙashin shugaban kwamitin amintattu, mai girma Ambassador Yarima Usman Shettima, da shugaban Capacity Movement na ƙasa Alhaji Shehu Sani Sado, suka samu suka ba mu, mu ma a matsayinmu da mabiyansu, su ma suka ce mu je mu ga roman dimokuraɗiyya na mu ma mu je mu, wanda mun san ba kowa suke wannan abin ba, ba su kaɗai aka yi wa ba. Amma wallahi har yanzu ban ji wani gida na siyasa da aka ce ka zo ga sako daga mai gidan wannan gidan ba, sai dai ya su ya su daga su kila sai 'ya'yansu sai su. To amma mu namu masu gidan, alhamdulillah, mun gode, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai damo ga harawa. Muna mu mai girma jagoran mu Ambassador Yarima Shettima fatan alkhairi. Muna ma shi ma jagoran mu shugaba na Capacity Movement na ƙasa Alhaji Shehu, shi ma muna mai fatan alkhairi, da shugaba na jiha kuma sakatare na ƙasa Alhaji Dr. Bashir Umar, Wallahi dukkan su muna musu fatan alheri, muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Assalamu alaikum. Sunana Suleiman Yakubu, wanda ake ma kira da Kasuwa Giwa. Ni ne coordinator na Capacity Movement. Na zo domin a musamman ƙungiyar Capacity Movement Giwa Local Government takin da aka yabo a ƙarƙashin shugabancin Dr. Bashir, State Coordinator Capacity Movement. Muna godiya ga mai girma shugaban ƙasa, President Bola Ahmed Tinubu. Sannan muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Muna miƙa godiya ga mai gidanmu, jagoranmu, Ambassador Yerima Usman Shettima, shugaban elders na Capacity Movement. Ina miƙa godiyanmu ga mai gidanmu kuma Shehu Sani Sado, National President Capacity Movement, da sauran members na Capacity Movement national level and state level. Tabbas wannan rabon taki da aka yi abu ne na nuna wannan gwamnati ta damu da al'ummar da ke karkara cikin wannan season ɗin da ake ciki na damuna, domin tallafa ma manoma na rage raɗaɗin halin da suke ciki. Kuma tabbas wannan abu sako ya je duk inda ake son ya je, domin ya amfana da al'umma, kuma al'umma za su amfana da shi 100%. Al'umma suna jin daɗi kuma suna ma gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu da gwamna Uba Sani fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya maimaita mana wannan gwamnati lafiya. Ubangiji Allah ya kawo mu gidanmu Ambassador Yerima Usman Shettima barin mu cikin wannan gwamnati. Allah ya kare mana su, Allah ya ƙara musu matsayi, Allah ya taimake su baki ɗaya.
Sunana Suleiman Aminu, Coordinator Capacity Movement Zaria Local Government. Kamar yadda kuka ga, ga saƙo mun zo za mu ansa don mu raba wa mutanenmu. To abin da muke so mu ga mu kira zuwa ga mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala yanda ya ba shi iko ya ci zaɓe shi a karo na farko, ya ba shi iko ya karɓi kujera na biyu. Muna godiya da wannan kaya da ya bada ta hannun National President Honorable Shehu Sani Sadau zuwa ga hannun Honorable Usman Yerima Shettima. Saƙo ga shi ya zo, mun ansa, za mu je mu ba mutanen mu. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, alkhairin da ke cikin wannan tafiya Allah ya sada mu da shi, sharrin da ke ciki Allah ya nisanta mu da shi.
Assalamu alaikum. Sunana Hashimu Idris, Coordinator Capacity Movement Kubau Local Government. Ni ne nake jagorantar Capacity Movement a ƙaramar hukumar Kubau. Kamar yadda aka kira mu, mun amsa kira domin amsa wannan taki da mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani ya bai wa mai gidanmu Usman Yerima Shettima. Shi ma ya miƙa shi hannun National President namu Sado. To muna godiya kamar yadda aka ba mu, in Allah ya yarda mu ma za mu je mu ba al'umma insha Allah. Za mu je domin kowa sako ya bi hannun shi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana kujerar nan a karo na biyu.
Alhamdulillah, ina godiya. Da farko muna godiya ga shi gwamna Malam Uba Sani, gwamna mai hawa na biyu, bisa wannan namijin ƙoƙari da ya wurin raba taki. Kafin na zo nan na bari a gida ma mutane ana ta basu, sai muka ji labarin kuma a Capacity Movement an kira an ce mu zo mu karɓa a ƙarshen wannan ƙungiya, wadda shi board chairman of trustee na wannan ƙungiya na ƙasa, Ambassador Yerima Shettima, ta hannun shugabanmu national president Alhaji Shehu Sani Sado, ya kira mu ya ce mu zo nan mu ɗauki wannan taki buhu goma goma ƙarƙashin wannan ƙungiya na Capacity Movement a ƙaramar hukumar Lere. Na kuma karɓi taki, kuma muna godiya. Za kuma mu je mu tabbatar wannan taki ya je hannun mutanenmu wanda suka kamata su amfana da shi. Muna godiya, mun kuma ji daɗin irin wannan abubuwa da ake mana. Wannan ba shi ne na farko abubuwa da ake ba mu a Capacity Movement ba. Da haka muna godiya, muna fatan Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ba mu nasara.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Comrade Nura Hussaini Mai Gana, Coordinator na Capacity Movement Project 2027, Soba Local Government Chapter. So cikin farin ciki nake miƙa godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Senator Uba Sani. Of course, Capacity Movement ne wanda aka kafa ta domin jaddada goyon baya ga dukkan wani shugaba da aka ga cewa ya cancanta ya jagoranci al'umma.
To a ƙarƙashin wannan, mu ma ɗin alhamdulillah mun amfana da wannan taki da mai girma gwamna ya ba mu wa Capacity Movement ƙarƙashin jagorancin capacitated president namu, Malam Shehu Sani Sado, da kuma uban tafiya uban gayya, Grand Patron na Capacity Movement, Senator Yarima Usman Shettima. Saboda haka muna godiya. Mu daga Soba Local Government mun zo, alhamdulillah mun amsa saƙonmu. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya maimaita mana gwamnatin Senator Uba Sani. Mun gode.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa qadari azim. To ba abin da zamu ce game da wannan takin sai dai mu godiya da fatan alkhairi. Saboda mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, so biyu ne Allah yarda ya ɗiba taki ba adadi ya ba mai gidanmu Honorable Yarima Shatima. To hakika Yarima Shatima jajirtacce ne. A kowanne mai girma gwamnati ke ɗaukan taki yake ba su, gaskiya ba su raba wa mutanensu. Amma ga mai gidanmu Honorable Yarima Shatima an ɗauki taki an bashi ya raba wa al'umman shi. Hakika taki ya zo hannunmu. Kamar ni sarkin yaƙin Yarima Shatima da nake Kaduna South, wanda nake da suna Baban Tukwai, Yarima Shatima ya kira mu da mu da mutanenmu da abokina, babban abokina Baban Gida, mun zo ɗaukan takin mu. Ga nan na zo wajen ɗiban taki, na ga sama da mutane dubunnai suna ɗaukan taki wanda mai girma Honorable Yarima Shatima yake raba wa mutane. Hakika Yarima Shatima adali ne kuma shugaba ne, jagora ne wanda ya san me yake yi. So da akwai mutane da mai girma gwamna ke ba su appointment, yake ba su appointment da kayan al'umma su ba al'umma, ba sa ba al'umma, ya da su sa a ajiwunsu, suna rabuwa da kasu sai 'ya'yansu. Amma Yarima Shatima na ɗaukan dukiyan shi da kuɗin shi yana kashewa al'umma saboda mai girma gwamnan jihar Kaduna da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Yarima
Sako ne ya taho daga Capacity Movement ɗin 'yan Kaduna.
Uba kai a gwamnan Kaduna, ba za a yi wani inda kai.